Ba damuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce muna taya iyalai na Dr. Idris da kuma 'ya'ya da mata da almajirai da masoyansa, muna taya su jimami na wannan abin da yake faruwa. Amma ɗan tambihin da zan yi shine, shi dakta ya sani, da mai kira irin na dakta sun sani, da mai da'awa irin na dakta sun sani. Ba wai yanzu suka sani ba, sun sani ne tun shekara 1400 da wani abu da suka wuce. Wannan sunnar Allah kenan a ban ƙasa. In ka ga bai zo kanka ba, to iya daidai jarabawa da Allah ya sa maka kenan. Amma wannan ba wani abu ba ne, wani abu ne ta fuskar ɗan adamtaka na cewa ana neman sa one take, an sa irin wannan mummunan labarin a takarda, ana neman sa har ya yi hijira da sauransu. Wannan a matsayinmu na 'yan adam za mu gan shi bambara kwai, amma haka tsarin sunna Allah take a ban ƙasa. Ina su Malam Jafar, ba one take aka ce ana neman su ba, harbi da bindiga aka zo har masallaci aka harba Malam Jafar. Yanzu yana ina? Sai labari, sai kuma mun haɗa a wajen Allah. Ina Malam Albani, ya dawo daga karantarwa aka buɗe masa wuta da bindiga, da shi da matarsa da ɗansa. Sai mai kuma shi kenan. Malam ɗan mai shi ya Zakuto yana ina? Shi ma kashe shi aka yi. Kafin su malam, in muka koma baya-baya, akwai manya-manyan bayan Allah da a kurkuku suka rayu suka tashi. Ibn Taymiyyah ya zauna a kurkuku. Bayan Allah su Imamu Malik sun wahala na baya-bayan nan. To ko mu koma ga almajiran manzon Allah sallallahu alaihi, haka addinin yake, haka sunnar Allah take a ban ƙasa. In dai za ka yi kira kan Alkur'ani da hadisi tsantsa, irin karantar wasu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, karantar wasu Abubakar Siddiq, karantar wasu Umar bin Faruk, karantar wasu Usman, karantar wasu Ali, karantar wasu sahaba, karantar wasu tabi'un da tabi'un tabi'un, karantar wasu Imamu Malik, Abu Hanifa, karantarwar baya-bayan nan, duk wanda ya ce zai biyo irin tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi ya ce abi, ba mis ba gaure, to bai shirya irin wannan. Wannan ba abu mamaki ba ne. Mu ne dai ba daɗi za mu ce muna jajanta ma iyalansa da almajiransa, amma duk wanda ya san tsarin ya san wannan ba wani abu ba ne. Amma mahukuntan Najeriya kun ji kunya wallahi, ko da yake dama ba ku san kunyan ba, saboda ita kunya tana ɗaya daga cikin ɓangare na imani. To amma ku dama ba ku da ita, tunda ba ku da ita na ga imani? Kun ji kunya wallahi. Wannan ƙasashen da suka ci gaba zuwa ga dariya za su yi muku, sun mai da ku solo biyo wawaye su saye ba za abin da kuke ba. Duk irin ta'addancin da ake a Najeriya ba ku taɓa yaɗa cewa wanted ba sai malami. Mu ba wai muna cewa wani abu ne, kun daɗe ba ku sa wanted, ku sa, ku sa. Shi ba wani abu, shi kanshi dakta in ya ji ni kuma ya ji ni, shi kanshi ya sa wani abu ba wani abu ba ne akan tafiyar sunna. Dole ne in dai tsarin nan kake to fa sai ka yi haƙuri da duk irin gadon tsaron da za a yi, da duk irin kwalabe da ƙayar da za a turo, in dai akan wannan tafarkin kake to dama ka shirya. In ka ga bai zo ba to sai dai wani abu daga Allah, amma abin da ya fi haka ma za a yi maka. Saboda haka na ga 'yan uwa suna daga a da Allah ku bar abu, dama haka sunna Allah take a ban ƙasa. Kuma kai ma in dai kira kake irin wannan kiran da su dakta suke yi, to fa ka shirya, ko a yanzu ko a kusa, ko a yanzu ko a kusa, ka shirya irin waɗannan abubuwan da ka samu Malam Jafar, ka shirya irin wannan abin da ka samu Malam Albani Zaria, ka shirya irin wannan abin da suke faruwa yanzu. In dai kira kake lillahi wa rasulihi, kuma Allah subhanahu wataala ya duba zuciyarka ya ga danwa kake yi, To jarabawa tana nan kashi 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 kashi, sai dai ka roki Allah ya baka ikon cinta. Jarabawa ba? Allah ya sauƙi.